أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da babban malaminmu ya ambata cikin dalilai ko babban dalilin da ya kawo mu wannan garin mai girma, gari mai albarka, garin Alkur'ani, garin karimci, garin Shehun Borno, a gari na tarihi, waton zuwa mu taya ɗan uwanmu, amininmu, masoyinmu, Babu Shehu, samun ƙaruwar da ya ta aure. A kuma shi wannan Babu Shehu, kamar da kuka sani, babban dogari ne ga Wazirin Adamawa, a ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. To muna taya shi murna, fatar Allah ya sa albarka, ya sa daɗi ne na alkhairi da ƙaruwa da farin ciki da samun natsuwa. Duk waɗannan abubuwan da dokta ya ambata, muna fatar samun su a gidan Babu Shehu da kuma duk sauran gidajenmu baki ɗaya. Da yake lokacin sallah ya yi, na so in ta'aliki, duk da cewa irin dokta in yayi bayani shikenan ya kamata a ce an rufe kamar da malamin ambata. Amma duk da haka a yi min haƙuri, waɗannan abubuwan guda 13 da malamin ambata, musamman ga masu rubutunmu, in sake karanta su saboda su zama as record. Ba kowa zai samu access to wannan lecture ba kila. To don haka masu waya, ku buɗe wayar ku, zan sake karanta su guda 12. Amma kafin haka, wannan lecture ta nuna muna, malam ya kira ta da suna hanyoyin samun farin ciki a rayuwar aure. Kuma in ka so ka ce soyayya a musulunci, duka tana ɗauka. Ko soyayya a musulunci ko hanyoyin samun farin ciki, za mu iya fahimta daga sunan wannan lacca, ma'ana waɗannan hanyoyin in ba a bi su ba, babu yadda za a yi a samu farin ciki a rayuwar aure. Zaman aure zai zama jahannama, zai zama tashin hankali in babu waɗannan. Kuma haka ne, dole ma ya kasance haka, saboda wannan hanyoyin da malam ya zaƙulo muna daga Alƙur'ani ne da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga maganan magabata, ba a cikin fina-finan Turawa ba ko Indiyawa ko Girkawa ko kuma fina-finanmu. Ku faɗa? Ta wani dai ban cewa. To don haka dan shi ne a koda yaushe nake mamakin wai a ce wai a cikin waɗannan mutanen wai za a iya samun soyayya. Ina kai soyayya tana cikin Alƙur'ani, tana cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka babban malamin nan na Alƙur'ani ya tabbata mana, ya ƙara tabbata mana lallai kamar da Allah ya ce ma faratna fil kitabi shay, Allah ya ce ba a bar wani abu ba untouched face Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Ba musamman babban al'amari shine soyayya. Rayuwa ba ta yi babu soyayya. To don haka malam ya ƙoƙarin fitar mana da wannan abubuwa na cewa lallai wannan duka soyayya, in kana neman soyayya ta gaskiya, ta haƙiƙani, wadda Allah ya yarda da ita, ba ta abin nan ƙawalwaye ne ya ba wadda babu ta a duniya. Don duk wannan soyayyar da muke gani a fina-finai, wallahi it's not realistic, babu ta a duniya, ƙarya ce. Kun gane ko? Dan shi ne zaka gani duk wayanda suke auren irin wayanda da aka gani soyayya, in ka zo gidan ba za ka ga soyayya ba, sai aure nan da nan ya bashi. Don haka Allah saka malam da alkhairi. Bayan wannan mun ji abubuwan da malam ya ambata, ina ganin bari in takaita kada ya ambace su. To don haka ku shirya masu rubuta, in gaya muku wannan abubuwan guda 13 da malam ambata. Malam ya ce based on yadda ya kira sunan wannan littafin nashi, Trust the Trait. Wannan kalmar ta Trust the Trait tana da 13 alphabet, kalmomi guda 13. Kowace kalma tana wakiltar wata ma'ana wadda take ba da zaman lafiya a rayuwar aure. Don haka kalmar farko T, ta biyu R, ta uku U, S, T, T, H, E, TRADE, trust the trade. Don haka ta farko malam ce T ita ce trust. Number two, rose, wadda fulawa take nufi amma tana ba da ma'anar ƙauna. Ta uku, understanding, shine fahimtar juna. Ta huɗu, sincerity. Ya za mu kira sincerity? Eh? Ya za mu kira sincerity?
Gaske ko?
To, ya zama imani da juna, kowa ka faɗa mashi akwai sincerity. Eh? To, ta biyar, transparency, ka zama transparent. Mun gane ko? Yadda abu yake ka faɗa, kaka je ka faɗa mata ai kai ne manajan banki kaza, wanda kai ne masinja. Na shida, truthfulness, gaskiya da gaskiya. Na bakwai, hygiene, ya zan kana da tsafta, ita ma tana da tsafta. Na takwas shine expression, ka iya faɗar bayanin ƙauna, ka iya faɗin yadda ake fitar da ƙauna. In kunya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka jin kunya. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi yana da kunya kamar dai a ce maka amarya wadda za a kai gidan miji. Amma duk da haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sunan Aisha bai faɗa, sai ce ya Aish, saboda iya soyayya. To, don haka expression shine na takwas. Na tara nan malam ban ji shi ba, wannan ne na tara a turanci, iya magana ko? Na tara, wannan na tara shine T ta trade.
Okay, ana No, tranquility.
Time ne ko? Tranquility, ya zama akwai natsuwa da abin nan, shine na 9. Sai na 10, respect, girmama juna, ka girmama ta, ta girmama ka. Sai na 11 shine wanda yake A a cikin trade na.
Affection.
Affection. Me affection? Ƙauna da wadda take tattare da
Jayuwar juna zuwa
juna. Sai na 12, discussion, ya zama ko da yaushe ana tattaunawa a fahimci juna. Na ƙarshe, entertainment, ya zama akwai wasanni da raha tsakanin juna. Malai ce kada mutum ya zama abusan kamkarira. Fatar Allah ya ba mu ɗabbaka wannan. Mun ɗauki ilimi ƙwaran gaske. Kuna ji ko jama'a ko? Bari in ba ku wata ɗan wanda shine na ƙarshe. Ni mutum nake wanda ko da yaushe bani son abin da ke damuna, amma kun ga wannan kayan da aka saka wannan, ya ake ce mashi irin wannan hannun? Matata ta biyu ta ce, "Malam, ni dai wanda ke sa wannan ina ganin sha'awar shi, don haka ina son kayan ka ya koma haka." Da ni ba ni sa wannan dan abin yana bata min rai, a cewa in zaka abin nan sai ka samu reza ka abin nan. Ko ɗazu da zan saka wannan kayan sai da wani ya sami ni ce, "Haba, mutum zai koma kamar ƙaramin yaro, in za a sa maka sai ka ce saman." Amma don haka, don nuna girmama, kun gane ko? Haka dai ne haƙura na koma na juya daga sa kaya wanda bai da links zuwa kaya mai links. Ya ka wannan ko ba haka ba?
Saboda ƙauna.
Saboda ƙauna da mutunci. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Insha Allah. Allah saka da. Insha Allah.